Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wani ya ce, assalamu alaikum malam, ina maka fatan alheri, Allah ya ji kan hajiya, amin. Menene hukuncin wanda ya sayar da ƙasa gida ya ja jari ko? Mutum ne ba shi da jari kuma yana da ƙasa wacce idan ya siyo zai iya jari da kuɗin. Mai hukuncin sayar da ita domin yin jari? Ya halal ne. Ka mallaki abu, ya halatta ka sayar da shi. Amma hadisin da ake ruwaitowa cewa wanda ya sayar da ƙasa sannan bai mayar da shi a cikin wani bai mayar da shi a cikin ƙasa ɗin ba, ba za a sa masa albarka ba. A wannan hadisin bai inganta ba. Hadisi ne wanda yake bai inganta ba. Malamai sun yi hukunci akan rashin ingancinsa, malamai daban-daban daga cikin malaman hadisi na da da waɗanda ma suka zo daga baya. Kuma a bisa ƙaddarawar ingancinsa, abin da yake nufi shine cewar idan har mutum ya sayar da wato wani abu na ƙasa, to kada ya rabu da ƙasar gabaki ɗaya, ya sanya kuɗin gabaki ɗaya a cikin wani abu wanda yake bai sake sayan wani abu na ƙasa ba. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce dangame da ƙasa, thumma stawa wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Wa baraka fiha, ya farkon ayar yake? Thumma stawa, thumma faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama'a ad-dunya bimasabiha wa hifdha dhalika taqdirul aziz. Ni so nake na ji farkon ayar ne, ba ku kun kawo mu abin da za a dora. Qul a'innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha. Shine wannan wa baraka fiha. Allah ya yi albarka a cikin ƙasa. Allah ya sanya albarka a cikin ƙasa. To saboda kwaɗayin wannan da cewa Allah ya sa albarka a cikin ƙasa, kar ka rabu da ita. Saboda haka in kana da gida, kana da buƙatar jari, ya halatta, don abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka ba a yi maka hajaru ba akan kai abin da kake so in dai halal ne. To amma saboda neman albarka, kada ka sanya jarin gabaki ɗaya, kada ka sanya kuɗin gabaki ɗaya a cikin jarin baka sai wani abu na ƙasa ɗin ba, ko gida ko fili ko gona, ko mai ƙanƙantarsa, don ya zamanto baka rabu da albarka ba. Wannan in kai wannan istinbadin, da yawa daga cikin malamai da suka zo magana akan wannan hadisin, abin da suka faɗa kenan. Suka ce kuma domin wannan ya dace da abin da ke cikin Alkur'ani na cewar Allah ya sanya albarka a cikin wannan ƙasar, ƙasar da ake nufi duniya, abin da yake cikinta Allah ya sanya ma duniya albarka. To sai suka fassara ƙasa da cewa abin da yake juzu'i nata, kamar fili ko gona ko lambu ko gida. Waɗannan duk wato in ka saya Allah zai sa maka albarka. Sai kuma wannan je shi, malam, menene hukuncin bikin tunawa da ranar haihuwa na wanda da yawa daga cikin musulmi suke yi, musamman yanka kek? Wannan gaskiya al'ada ce, kuma al'ada ce ta Turawa, wanda bai dace musulmi su ce za su kwaikwayi Turawa akan kafirai akan abin da suke ba, saboda kwaikwayonsu zai kai ya zuwa ga tashabbuhi da su, yin kama da su. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda ya kama da mutane to yana daga cikin su. Shi yasa zaka ga musulmi wanda su ba su wannan al'adar bata taba su ba, sai su rinka ganin abin bako. Kaga mutum tsofe tsofe da shi, wai a zo a sanya fitulu na adadin shekarunsa akan kek, ya zo ya biya yana hurawa, wai ya hure waɗannan shekarun, sannan a bashi, sannan yan mutanen gidansu duk su zo a kama wuka a yanka kek ɗin, sannan an yanka kek ɗin ya fara ci, sannan kowa ma ya ci. Wannan ba a ce wai addini ba ne suke yi, ba a ce wannan addinin Kirista ba ne, a'a, abinda aka ce al'ada ce wadda take ba ta musulmi ba. Kuma a musulmi Bisa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na hani akan tashabbuh, bai dace yayi koyi da su ba dan kada ya kama da su. Bai dace ya koyi da su ba dan saboda kada ya kama da su. Al'ada wadda take, akwai al'ada wadda take ba ta da wani abin ki, kamar sifar tufafi. Idan mutum yana wajen, mutum babu laifi mutum yana ƙasar da ba musulmi ba, in ya sanya irin kayan da suke sanyawa, ya tsuke wuya, kuma ya yafa coat, wannan babu laifi dan yayi, domin yayi a shiga wadda yake ba irin tasu ba. Wannan zai sanya hatta ma da'awa da zai yi ba lallai a karɓa ba, kamar yadda Sheikhul Islam ya bayanin wannan akan Iqtida'us Siratal Mustaqim, a kan cewar babu laifi a irin wannan. To irin waɗannan al'adu waɗanda suke ba su da wani abu na wato da za a ce abu ne wanda suka yi wanda ya keɓance su, keɓanta wadda hankali ba zai iya cewar abu ne wanda yake ya keɓance su ba. Nan yanda yanayin sanya kayan nasu yake, shi kansa tsuke wuyan da suke saboda tsananin sanyin wajen ne ai, don kada sanyi ya rinka shiga ƙirjin mutum. Sannan kuma sanya a coat ɗin da suke yi wanda a cikinta akwai ruɓi biyu take, don saboda tsare sanyi ɗin ne. Amma a cikin tare da wannan, idan kai yanayin shigar wanda yake zai saba ma shari'a, kamar in wandan ne, kun san in wandan ne ma an ci ga yanda ya kamata ya kwanta akan takalmi, wato in ya sauka ya wuce idan sawu ɗin, to ba zai je har ƙasa ba inda za a rinka jansa, sai a yi shi yanda zai gabansa zai ɗan kwanta akan takalmin. Wai haka ake yi, wannan shine ka zamanto executive kenan. To kaga wannan ai ya ci karo da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abin da yake na wata al'ada na wata wasu mutane wanda yake yin su, ko da hankali ya yi shaida da yin ya hukunta kan cewa babu laifi a yi, saboda in ma saboda kada ba zamanto ka ware ba a karɓa daga gare ka ba, wa in ma saboda yanayin wajen na tsananin sanyi da za ka yi shi. Amma in ya zamanto akwai saɓanin sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wando ya wuce idan sawu, to wannan sai a kiyaye shi a cikin wannan. Amma kamar wannan na sha'anin birthday cake, dai a fahimta ta wannan al'ada ce wadda musulmi su guje ta. Kuma in kuka kula a shekaru kaɗan da suka wuce, wannan abin abu ne wanda yake sai 'yan gidaje kaɗan za a ga ana yi. Amma yanzu har mun zo ana nema a wayi gari waɗanda ba a yi su ne gidaje kaɗan. Har ya zamanto kan cewa yara in sun je makaranta birthday ɗinsu ya zo ba su kai wannan cake ɗin ba, sai ka ga sun dawo ransu a ɓace, wai ba a ba su cake sun je sun kai ba. Saboda haka ta haka ake cin al'umma da yaƙi, ya zamanto a raba su da al'adunsu, a kawo musu wata sabuwar al'ada wadda za ta sanya musu a shu'ur bin naqs, inferiority complex, mu zamanto cewa sai dai mu mu kwafa ba a kwafe mu ba. Mu dan me ba za mu yi tamu kyakkyawar al'adar ba wanda yake za a kwafe mu da ita? Alhamdulillahi dai muna gani dai yanda yake al'ummarmu, albarkar riko da gurgubin addini ya sanya da yawa daga cikin al'adunmu ba su tafi ba, musamman wajen tufafi. Za a yi sabon salon yadda ake a babbar riga, irin yanayin aikin da irin wanda za ka ga da waɗanda ake yi a malin-malin ko a shakwara ko a abin nan, a menene ake ce mata wannan, gasu nan dai iri-iri sun ɗan ragu, an zo da waɗansu sababbi, za a zo a yi ‘yar Timbuktu, ‘yar wane ne, duk wannan ba wani abu, amma dai za ka ga dai al'adar mu ce dai na kayan mu, wanda kuma sai ka ga sauran mutane suna kwafan mu akan wannan. To kamata mu riƙe namu al'adun, kada mu zagonye a cikin waɗansu al'ummomi wanda muna gani su kansu kuka suke. Yanzu Faransa kuka take yi da Amerika, cewa Amerika saboda filafilanta ya zamanto cewar tana nema ta kawo al'ada ta mamaye duniya, a raba su da al'adarsu na mutanen Faransa, saboda su ma suna takama da kan cewa su ma al'umma ce wadda suke da irin nasu al'adun da irin nasu thakafar da ci gaban, amma Amerikanci yana nema ya mamaye duniya.
Ta hanyar filafilai da hanyar abin nan a fitar da irin su abubuwan su da suke ta da irin su abubuwan su abubuwan social media ɗinsu da sauransu. To lallai mu tsare al'adunmu domin kada bin al'adun waɗanda suke ba musulmi ba ya kai mu ya zuwa ga bin su sau da ƙafa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu kan cewar da ma za su shiga cikin ramin a damo, mu ma sai mun bi su mun shiga cikin ramin dabo, wal iyadu billah. Sannan menene hukuncin yaɗa gaisuwa da 'yan uwa da abokan arziki wanda musulmi suke yi ranar Juma'a ta hanyar social media? Eh, wannan malamai sun yi saɓani. Waɗansu malamai sun ce biɗa ce, amma da yawa sun ce a'a, wannan al'ada ce, gaisuwa al'ada ce. Sai dai gaskiya a ce wai ranar an keɓance ta da ranar Juma'a, duk wani abu na keɓancewa ba shi da asali a cikin abinda shari'a ba ta keɓance shi ba, kar ka keɓance shi. A cikin sunna babu wata gaisuwa da aka keɓance a rinƙa yin ta ranar Juma'a. Abinda aka keɓance a yi shi ranar Juma'a, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ga yanzu waɗansu idan daren Juma'ar yayi ko ranar Juma'a, sai su tura clip ɗin ko karatun Shuraim ko wani karatu na karanta "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallam", sai ga sun turo ta WhatsApp ko makamancin wannan. To nan babu laifi a yi tazkir da wannan tunatarwa, saboda wannan wazifar daren Juma'a ce da ranar Juma'a, yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai zaman to kamar tunatarwa ne da ake ma dan uwa. Kuma dama Allah ta'ala ya ce "Wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr", sai zaman to babin tawasi bil haqq. Amma yin wata gaisuwa ta ranar Juma'a da wata addu'a ta musamman a ranar Juma'a din, a keɓance shi da ranar Juma'a din, duk da yake al'ada ne na gaisuwa din, amma a keɓance wannan gaisuwa da ranar Juma'a, waɗansu malamai sun yi tahzir akan wannan, wanda al'aula mutum ya bari, ya maimakon wannan ya rinka tazkir da ai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fi bisa ka tura wannan gaisuwa.
Suna sawa a status ɗinsu na WhatsApp, wanda ya kalla shi ma zai ga ya.
To ai ba ita ce tambayar ba, Malam Usman. Tambayar tura wa mutane, dan ka sa a status ka tura mutane ne? Yawwa. Eh, to wannan kamar nau'i ne na wa'azi ba. Amma wai cewa nake maimakon ka tura masa gaisuwar Juma'a din, ka tura masa tunatarwa da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai ka nuna masa cewa ranar Juma'a baka manta da shi ba. Amma a cikin wannan kuma sai kai wa tawaso bil haqqi wa tawaso bis sabr. Na'am. Na'am. To sai wannan da ya ce, malam, Allah ya ji kan hajiya, amin. Bayan haka malam, dan Allah muna neman alfarmarka kan a menene jan kunne ga masu cin mutuncin 'yan agaji akan wane ne wannan, akan ya kamata a yi jan kunne ga masu cin mutuncin 'yan agaji. To wannan mun shayi muna yin haka. A guji 'yan agajin nan, ba albashi muke biyan su ba, hisba ne. Ma'anar hisba shine abinda mutum ya yi saboda Allah. Sadaukar da kansa yayi yake wannan aiki domin neman lada. Abinda Turawa za su ce pro bono, to mu sai mu ce hisba, ai ihtisabul ajr, neman lada wajen Allah. Haka abinda suke yi kenan. Allah ya saka musu ya karɓa addu'arsu. To sai dai su ma kuma in hisban su yi, su aka ce "Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana", su yi abinda za su yi da hikima da kyakkyawar wa'azi, amma ba da nuna gadara da nuna isa da nuna tozartawa ba. Duk wanda ya zo masallaci baƙon Allah ne. Allah yana bashi abin saukar baƙi. To kai kuma da yake baƙon Allah ya zo, da Allah da kansa yake bashi annuzul, abin saukar baƙi, kai kuma ya zamanto kana ne abin da zaka tozarta shi lada, sai ka je ka janyo ma kanka hukumar Allah. Na farko dai zaka cikin alfarma, zaka shiga cikin mutuncin musulmi. Na biyu, zaka keta alfarmar wanda Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka sha'aninsa. Saboda haka abin duk ɓangare biyu ne. Masallata, ku kiyaye waɗannan, ku kiyaye 'yan uwa da suke aikin hizba, su ma suna yin aikin Allah ne. To kuma 'yan hizba, in za ku yi umarni ga inda mutum zai aje mota ko ga inda zai tsaya zai aje babur ɗinsa, Ko makamancin wannan, ku yi bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kada ku yi abin da yake zai zamanto akwai tozartawa. Yawanci a mu'amala ita ce take nuna tasirin addini tare da mutum. Domin kamar yadda ake, kamar a yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk mutumin da ka gan shi wato mai sauƙi, mai taushi, mai haba-haba, qarib, wato mai kusantar mutane, mutane suna samun sauƙin kusantar da shi, mai jan mutane a jika, yana jan mutane, duk wanda ka gan shi haka, wannan alama ne ɗan aljanna ne. Saboda haka mai ƙoƙarin kamantuwa da wannan, mai ƙoƙarin kamantuwa da wannan ɗabi'a. Idan ka ji akwai lokaci da mutum zai zo ya ci ya zama yana cikin kunci da damuwa, wani lokaci ko sallama ma aka yi masa sai ka ga harara zai yi, ba ka san abin da ya je ya kwaso daga gida ba. To kai ɗan Hizba, in ka ga irin wannan, bai shi a hankali, bi shi a hankali, ko ga masa kyakkyawan magana wadda za ta ɗan tausasa masa. Wataƙila wannan kyakkyawan maganar sai ta mantar da shi abin da ya gani a gida, abin da ya fito da shi daga gida. In ka ga mutum da irin wannan, maimakon ka nuna masa kai kuma ka ce, "A malami, za ka rinka nuna mana isa, nan fa masallaci ka zo, ba gidanka ba ne," ka ce za ka yi masa irin wannan magana, to wannan sai ya zama to kan cewa baka yi hikima ba, baka yi kyakkyawan wa'azi ba, baka yi kyakkyawan nasiha ba. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa zukatanmu akan tafarki madaidaici. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka ji kan magabatanmu. Akwai ɗan uwa Alhaji Ibrahim Sule wanda Allah ya masa rasuwa ranar Alhamis ɗin da ta wuce. Muna roƙonka Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa. Akwai ɗan uwa Injiniya Umar Abdullahi da muke karatu da shi a cikin halakar mu ta malamai, mahaifiyarsa ta rasu shekaran jiya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka gafarta mata, Allah ka sa aljanna makomarta, Allah ka ɗaukaka darajarta, Allah ka sa kaburburan su zamanto dausaye daga cikin dausayen aljanna. Allah, mu kuma Allah ka karɓi mu a cikin imani. Akwai yar uwa wadda za ta yi screening gobe akan a sha'anin karatunta. Muna roƙonka Allah ka bata nasara, Allah ka sa a yi cikin nasara, ka bata muwafaqa ya rabbal alamin. Akwai wata yar uwa da take fama da larura, muna roƙonka Allah ka yaye mata, Allah ka kasance tare da ita, Allah ka ije mata dukkan sharri zahiri da batini. Akwai wanda yake da wata buƙata, duk muna da bukatu, dukkan masu buƙata muna roƙonka Allah ka biya musu bukatunsu. Wanda suke cikin tsanani, Allah ka yaye musu, ka kawo musu sauƙi. Wanda suke cikin takura, Allah ka yalwata musu. Wanda suke cikin bashi, muna roƙonka Allah ka biya musu. Allah, ƴan uwanmu da suke cikin tsoro da razani a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu, muna roƙonka Allah ka ba su aminci, Allah ka baddala musu halin tsoron su ya zuwa ga halin aminci. Allah, wannan fitina da take ta kunno kai tsakanin Fulani da Hausawa, muna roƙonka Allah ka maganta mana ita. Allah ka maganta mana dukkan fitina. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Masu neman addu'a akan dukkan al'amura, kan musamman kan sha'anin aure, muna roƙonka Allah ka yassare musu. Allah ka haɗa maza masu neman aure da mata na kirki. Allah ka haɗa mata masu neman aure da maza na kirki. Allah ka sanya mana albarka a cikin rayuwarmu da kuma a cikin iyalanmu da a cikin iliminmu da a cikin dukiyoyinmu da a cikin 'ya'yanmu da a cikin dukkan abin da ka bamu ya rabbal alamin. Allah ka sanya albarka a rayuwarmu baki ɗaya. Allah, muna roƙonka ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Allah, muna roƙonka ka shiryar da shugabanninmu, ka shiryar da su ya zuwa ga abin da zai kyautata rayuwa a wannan al'umma. Allah, ka shiryar da 'yan siyasar ƙasar nan tamu. Allah ka kyautata masu sha'aninsu. Allah ka gyara su. Allah ka inganta su. Allah ka baddala musu halin barna ya zuwa ga halin gyara. Allah ka fitar da su daga cikin mabarnata ya zuwa ga masu kawo gyara. Rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.